Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 39, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Mumu da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mami ta share hawayenta, ta ci gaba da cewa, labarina ya fara ne lokacin da na haɗu da Abdallah wanda ake kira da Khalifa. Lokacin ina matakin sakandare aji 5 da karatu a Government Girls College da ke garin Askira, inda muke da zama ne kafin muka dawo nan. Umma mahaifiyata ta kasance mai buri a kaina, kasancewar ni kaɗai Allah ya azurta ta da shi. Tunda ta haife ni har ta koma ga haliccinta, ko ɓatan wata ba ta sake ba. A dalilin haka ne ta ɗau burin duniyar nan ta sauke a kaina, na cewa sai mai kuɗi ko ɗan wane zan aura. Lokacin da samari suka fara leƙo kai suna nema na, sai ummata ta hana ni kula kowanne daga cikinsu. A cewar ta ni sai mai kuɗi zan aura. Duk yadda Abba ya so ya ganar da ita cewa shi fa miji na gari ake nema ba sai mai kuɗi ba, kamar yadda take da buri, hakan ya gagara. A cewar ta ta 'yar shuwa kamar ni zan fara neman auren talaka. Don in yi ladabi a gare ta sai na haƙura, ba na kula kowa, duk wanda ya zo kuna da sunan zance, sai in ce masa ni an riga an yi min miji. Ana cikin haka ne na haɗu da Khalifa wata rana a hanyata ta dawowa daga Islamiyya. A cikin duk manema na ba wanda ya taɓa yi min kuma ya burge ni ya kwanta min a rai kamar Khalifa. Duk yadda na so share shi lokacin da ya fara min magana hakan ya gagara. Kawai na tsinci kaina ina yi mishi fara'a. Har gida ya raka na ranar na bashi lamba na. A karo na farko da ya tambaya. Khalifa saurayi ne kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Lokacin da muka haɗu yana matakin part 2 ne a karatu a wata jami'a da ke ƙasar waje inda ya samu scholarship. Khalifa ba ɗan babban gida ba ne, amma saurayi ne mai zafin nema, saboda tun a lokacin yana ɗan sana'a haka. Kafin ya koma makaranta soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninmu, amma ban taɓa nuna wa Umma ba, sanin ba za ta taɓa amincewa da shi ba. Ko da ya zo ya koma makaranta hakan bai hana mu ci gaba da gudanar da soyayyarmu ba. Zai kira mu wuni muna waya da shi. Ranar da na samu kuɗi kuma nakan saka kati na kira shi mu yi hira da shi. Ana cikin haka ne ɗan Alhaji Iro ciyaman na Askira. Ranar da suka zo makarantar mu kawo ziyara ya gani, ya ce yana sona, ni kuma ban ba shi fuska ba. Na ce masa ina da wanda nake so, duk da hakan bai saurare ni ba sai da ya zo har gida. Ya samu Abba ya sanar da shi ƙudurinsa a kaina da kuma abin da na faɗa masa na cewa ina da tsayayyen wanda nake so na aura. Umma na ji ta wani da surutu a kan bata yarda in kula kowa ba sai Faisal ɗan Alhaji Iro. Ni kuwa a lokacin ba wanda na tsana kamar shi. Daren ranar na kira Khalifa na ƙirga mai halin da ake ciki, inda ya roƙe ni da in kwantar da hankalina. Idan ya dawo hutu mai zuwa zai yi ma abbansa magana ya turo magabatan shi. Na sosai na tsaya da addu'a don kar Faisal ya yi gaggawan turo magabatan shi. Cikin ikon Allah sai har wani hutun ya sake zagayowa Faisal bai turo ba. Lokacin ina matakin SS3 ne da karatu har mun soma rubuta jarabawar WAEC. Ina cikin waya da Khalifa Umma ta jiyo ni, fuske wayan ta yi, ta jawo ni tsakar gidan tun daga ɗakin sannan ta shiga dukana tana huci. Ban ce ba ruwanki da wani ɗa namiji ba a gidan nan sai Faisal. Umma dan Allah ki yi haƙuri, na ce mata. Na shiga ba ta haƙuri cikin tsananin kuka. Rufa min baki mara kunya kawai, ce miki aka yi ban san me nake ba ne? Da na ce sai Faisal za ki aura, ana neman miki sauƙi da jin daɗi.
A nan gaba kina shashanci. Cikin kuka Ummi ta ci gaba da cewa, Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi bana son Faisal, ni Khalifa nake so. Zazzafin mari ta sauke min a fuska. Ina faɗa wato kina faɗa ko? Me za a yi da talaka da talauci idan ba Allah ya ɗaura wa mutum ba? In ba rashin wayo ba, ta yaya a matsayinki na 'yar gidan shuwa za ki hau auren talaka? Kin ci sa'ar har ɗan ciyaman ya ce yana son ki, amma kike sokwanci. Naira na kiran ki kina cewa ba kya so. Wallahi idan har kin ga kin auri Khalifa, ko Khalifa yake ko waye, to a bayan raina ne, tukunna ma waye shi, ɗan gidan waye ne? Umma, ki yi haƙuri. Cikin tsawa take cewa, tambaya nake miki, waye shi? Na ce, ɗan gidan Malam Ilu ne. Ta ce, wani Malam Ilu, na bakin titi? Ta ce, eh, tabbas shi ne. Wallahi ban taɓa sanin baki da wayo ba sai yau. Ashe rashin wayan naki ya kai matakin da har za ki yi sha'awar wancan ɗan wancan matsiyacin gidan. Amma Umma, ai nagari ake nema kuma musulmi. Musulunci kuma bai ce sai mai kuɗi ba. Kin ga kuma fa a ƙasar waje yake karatu. Tabbas ba za mu rasa rufin asiri ba insha Allahu. Umma dai ta ci gaba da zagina, tana zagin karatun da yake da kuma rufin asirin da na ambata. A haka take cewa, to idan ya gama digiri ɗin nashi, kwalayen da takaddun za ku zauna ku ci, kuma ni za ki gaya musulunci? To na ji musulunci bai ce sai mai kuɗi ba, amma ai al'adarki ba ta amince ki auri talaka ba. Na buɗe baki kenan zan yi magana, Umma ta ce, dakata, idan kuma kina ganin ya aka yi na auri abbanki kike, bayan ba shi da komai, ki sani abbanki ɗan uwana ne, auren haɗi aka yi mana, kuma ni ma muddin za ki amince ki auri wani nawa, ko da bai da kuɗi zan amince miki. Amma muddin bare za ki je ki auro, to wallahi sai mai hannu da shuni za ki aura, ki sani. Umma, ba na son ya Faisal, don haka ba zan aure shi ba. Na sanar da ita cikin ɓacin rai. Amsa ta ba ƙaramin tunzura ta ta ba, kafin an kara kawai na ji an rufe ni da ɗan banzan duka. Ana cikin haka ne Abba ya dawo daga kasuwa ya karɓe ni. Me ya zafi haka za ki sa yarinya a gaba kina dukanta, kamar kin samu ganga, ne ya faru? Gara ma ai ganga. Ba mutum ba ne balle ya yi wayo, kuma ba ruwanka malam, wannan tsakanina da ‘yata ne ehe. Ba na son shishigi. Shishigi fa kika ce, ni da ‘yata kuma ki dinga cewa shishigi. Ta amsa da eh, shishigi mana, kana da ina ruwanka da harkar da ya shafe mu. Abba bai sake kula ta ba, ya juyo gare ni. Ya yi ta kaina yana ta bani haƙuri. Ya shiga bani haƙuri, me ya faru? Bayanin komai na yi mishi, Umma na tsaye tana hararata cike da takaici. A haka ne ya ci gaba da mata faɗa, a ina aka ce sai mai kuɗi za a aura, tun da yarinyar nan tana son yaron nan, kuma yana da shirin turo magabatansa, me zai hana mu yi mata abin da take so? Cikin tsawa take cewa, au biye mata ma za ka yi kai ma ko? To wallahi kun yi ƙarya dukanku, ‘yar nan ba za ta auri matsiyaci ba sai Faisal, mu zuba mu gani. Tana kaiwa nan ta janye hijabinta daga kan igiya ta fice. Kuka na ci gaba da yi a wajen Abba yana bani haƙuri. Abba, don Allah ka ba Umma haƙuri, ba na son Faisal, ba na son shi. Cikin rarashi yake cewa, ya haƙuri Jamila, zan yi mata magana. Insha Allahu za ta sauko, kin ji, kukan ya isa haka. Haka nan Umma ta ƙwace min waya, ta hana ni waya da Khalifa. Ko fita ta hana ni in ba Islamiyya ko boko ba. Kullum ina rufe a gida. Gashi duk yadda Abba ya so fahimtar da ita gaskiya hakan ya gagara. Saboda Umma ta kasance mace ce mai zafi. Ko Abba ma wani sa'in tana fin ƙarfin shi. Daga ƙarshe Abba ya ce sai dai yin haƙuran in yadda take so, saboda yayi yayi ya gane da ita gaskiya amma ta ƙi fahimta. Ni ko na ƙi amincewa da haka. Ranar da za mu yi jarabawanmu na ƙarshe, bayan mun gama ne na je na samu Khalifa. Na sanar da shi cewa Faisal ya kusa turo magabatansa. Ya yi wa iyayensa magana su riga shi turowa. Idan har aka yi hakan, to dole Umma ta yarda.
Amma sai dai shi ma ko da ya kai maganar gida, iyayensa suka ƙi amincewa, ya bari sai ya gama makaranta tukunna. Na sosai na shiga wani irin yanayi, ba ni da wata sana'ar da ta fiye na kuka a cikin gida. Ba waya gashi ko fita Umma ba ta bari na in yi. Kusan sati 2 kenan tana ji ban ji daga Khalifa ba. Rana ɗaya kwatsam kawai muka ji ana sallama. Amsawa da Umma ta sai ga Khalifa. Da faru bata gane waye shi ba, ta karɓe shi da fara'a ta ƙarasa da shi ciki. Bayan ya zauna ne ya yi mata bayanin kansa, ya fayyace mata ƙudurinsa a kaina. Umma ta ci mai mutunci sosai, ta yi mai korar kare. A idona ta kuma nuna mana masa ni Faisal zan aura. Ranar kasa bacci ne dole washe gari da yamma. Na saci idonta na je duba Khalifa. Wannan yinin shine mafi munin yini a rayuwata. Ban taɓa tsammanin Khalifa zai iya yi min abin da ya yi min ba. Ashe abin da Umma ta yi masa ya mugunci masa rai, don haka ya tunanin ƙuntata mata ta hanyar ɓata min rayuwa. Yana ganin idan ya cuce ni kamar ya cuce ta ne. A tunaninsa Umma na so na, tunda har idan abu ya shafe ni za ta shiga damuwa, sai dai ba haka ba ne. A yinin ranar Khalifa ne ya yi min fyaɗe. Ba irin roƙon da haƙurin da ban bashi ba, amma hakan sai da ya aikata abin da ya niyya, ba ko ɗigon imani a tattare da shi. Da taimakon abokansa hakan ya faru. Bayan faruwa abin ban sake sa shi a idona ba. Ni ma kuma ban sake buɗe idona ba. Sai bayan kwana 2 da na farka na tsinci kaina a gadon asibiti. Abba na fara tarawa nan take na shiga zub da hawaye yana bani haƙuri. Shigowa Umma ta shiga zagina tana kirana da 'yar iska. Duk yadda Abba da likita suka so gana da ita fyaɗe aka yi min, ta ƙi amincewa tana ganin gaskiya amma ta take. Ba irin sunan da bata kira ni da shi ba, har da jamin Allah ya isa. Har aka sallame ni daga asibiti kuma bata sake koda leƙo ni ba. Abba ne ya zauna a kaina har aka sallame ni. Ranar da muka dawo gida Abba ya shirya zuwa tunkarar iyayen Khalifa akan abin da ɗansu ya yi min kwata-kwata domin a ƙwato min haƙƙina. Amma haka mahaifin Khalifa ya bushe ido ya ce sam shi ɗansa bai aikata wannan mummunan abu ba, sharri kawai ake son yi masa. Shi ma Khalifa ko da aka kai mu gaban mai unguwa rantsuwa ya ringa yi shi ba abin da ya taɓa haɗa mu. Da haka muna ji muna gani aka tauye mana haƙƙi. Faisal kuwa tunda ya ji wannan magana ya ɗauke ƙafa daga gidanmu, hakan ya sa Umma ta sake tsanata. Dama can na san ba so na take yake har zuci ba, kyau da jikina ne kawai yake bi. Bayan wata 2 da faruwa abin ne kwatsam rana ɗaya na tashi da zazzaɓi da amai. Ko kallon kirki Umma ba ta yi min ba. Ina cikin aiki a kicin da rana, kawai amai ya bi kaina, na fito na shiga kwararowa a tsakar gida. Ana cikin haka Umma ta dawo gida daga unguwa. Salati ta shiga yi tana tafa hannu, amma ko agaji ba ta taimaka min ba. Sai da na gama na kishingiɗa a jikin bango sannan ta tako ta shiga duba ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta kawai take faɗa. Wayyo jama'a, shikenan ta yi cikin shege. Ihu ta shiga yi tana kururuwa sai da ta tara mana jama'a a gidan. Kafin a ce mai magana ya zagaye gari akan cewa ‘yar Malam Muhammad ta yi ciki. A lokaci kuwa har Khalifa ya koma makaranta. Ko da na zo na samu waya na kira shi, layin nasa baya shiga, ba shakka ya canja layi. Tun daga ranar da aka tabbata ina da ciki, Umma ta sauya min a gidan. Gaba ɗaya wulaƙanci ba wanda bana gani. Na safe daban na yamma daban, tamkar ba 'yar da ta tsuguna ta haifa ba, haka ta tsane ni. Sau da yawa nakan zauna in sha kuka ina kokwanton anya kuwa Umma ita ce asalin mahaifiyata. Sai daga a baya ne Abba yake sanar da ni dalilin da ya sa ta tsane ni. Tun farko sunan da aka samu sunan Baba Jamila, sunan yaya Abba ce wacce jininsu sam bai haɗu ba, sam babu jituwa a tsakaninsu tun ma kafin ta auri Abba kenan. Bayan auren nasu kuma sai abin ya sake lalacewa.
Tamkar zaman annabi da kafiri haka suka dinga yi, suke yi da junansu. To tunda aka samun sunan Baba Jamila, Umma ta gama tsanata. Shi ma Abba ba wai ya so ya sa sunan ba ne, sai dan mahaifiyarsa da dama da aka yi niyyar yi mata takwara, ta ce ta yafe a yi wa Baba Jamila, kasancewar tunda ta yi aure sama da shekara 20 ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Dalilin da ya sa aka samun sunanta kenan. Ba yadda ban yi da Abba ba da ya bar ni in zubar da cikin, amma ya ƙi, a cewar yin hakan haramun ne. Bayan nan kuma ni ma ina iya rasa rayuwata ta dalilin hakan, ko fita ban isa yi ba. Haka ina ji ina gani na daina zuwa Islamiyya bayan na yi nisa sosai da karatun. Shi ma Abba kamar wasa duk inda ya je sai a riga binsa da kallo ana nuna shi da yatsa. Hatta kasuwa gun aikinsa, Umma ce kaɗai ke fita yadda take so ta dawo gida ba wani fargaba ko tashin hankali, saboda ko zagina ake sai ta tsaya ta sa baki a yi da ita. Ƙarshe da haka zaman garin Askira gaba ɗaya ya gagare mu, amma Umma ko a bakin zaninta, asali ma ita take yaɗa mutane na yi cikin shege. A lokacin da Abba ya girba gonarsa ne lokacin cikina yana da wata 4, ya kawo shawarar mu bar garin gaba ɗaya. Idan ba haka ba, ko na zo na haife cikin nan nawa, bar min ɗan za a yi da a dinga cusa mai baƙin ciki, kamar dama abin da yake gudu kenan. Baya son laifin Khalifa ya shafe ki baby. Ko da Abba ya sanar da Umma cewa za mu bar Askira, ita ta ce babu inda za ta, tunda ba ita ta tura ni in yi abin kunya ba. Ganin Abba da gaske yake yi, ko ba ita shi zai yi tafiyarsa, ya sa ta amince ta biyo mu. Gidanmu da komai muka mallaka Abba ya siyar, muka dawo nan Maiduguri ba da sanin kowa ba, don ko Umma ma Abba bai sanar da ita inda za mu ba, kawai ganin kanta ta yi a nan cikin garin Maiduguri. Mun dawo ba da daɗewa ba ne, Umma ta kamu da ciwon kansa. Ina da shekara 19 na haife ki baby, ba mu taɓa neman abu a gun abbanki mun rasa ba, komi yana yi mana. Damuwa na tun kafin na furta Abba yake yaye min shi, tamkar 'yar cikinsa haka ya ɗauke ni, yake kula da ke. Kina da shekara 2 mutuwa ya yi halinsa, ya tafi da Umma, sai dai har ta mutu ba ta taɓa riƙe ki a hannu ba. Tsanar duniyar nan gaba ɗaya ta ɗauka ta aza mana, ni da ke ko kallon arziki ban taɓa ganin ta yi miki ba. Batun Khalifa kuwa har yau ban sake ji daga gare shi ba. Sau da yawa manyan 'yan kasuwa masu aure har ma da samari suka nuna suna son su aure ni, amma tun kan abin da Khalifa ya min na ji na tsani namiji ma a rayuwata. Shi yasa kika ga har yau ban sake yin aure ba, don kuwa gudun kar wata rana yaran da na haifa su nuna miki bambancin 'yan uba. Ba na son abin da zai taɓa farin cikin ki baby, ba na so. Ta ƙare cikin tsananin kuka. Kuka sosai Amal take ita ma. Afzal ma na sosai jikinsa ya yi sanyi yana mamakin rashin imani irin na Umma marigayiya da kuma wannan Khalifa mahaifin Amal. Baby ki yi haƙuri, na ɓoye miki wannan sirri ne ni da fafinki muka yi. Don Allah ki yi haƙuri. Ki bar bani haƙuri mami, ni ya kamata in yi hakan na rashin fahimtar ku da ban yi ba ke da Fafi. Don Allah ku yafe min. A hankali mami ta rungume ta yayin da suka ci gaba da kuka. Shi ma Afzal sai da ƙwalla ya cika masa ido don tausayi. Bai daɗe ba aka sallame su, Afzal ya dawo da su gida. Can dare da mami ta shigo kawo wa Amal abinci, Amal ta tsayar da ita. Mami, alfarma nake nema. Ta ce faɗi ko me yake so baby. Mami, ku raba aure na da yaya. Subhanallah, mami ta ce me ya faru baby? Wani abin ya sake yi miki ne? Mami, sanin kanku ne, kun cuci yaya tun farko da kuka san asali na, bai kamata ku haɗa mu aure ba. Baby, wani irin magana kuma kike yi? Ya kike magana sai ka ce mun zalunce shi. An faɗa mishi gaskiya kuma a hakan ya ce yana son shi, abban shi ma na wajen. Kina nufin abban shi ma ya san asali na kai mami? Ta gyaɗa mata kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai ta furta cike da tashin hankali.
Yayin da hawaye ya shiga ciko mata ido. Bayan su sai suwa kuma kuka sanarwa da asali na? Wallahi baby, daga su shi kenan babu wanda ya san asalinki. Ni dai na faɗa miki ku yi ma yaya magana, kawai ya bani takardata, ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Zaluncin ya isa haka. Baby, dan Allah ki bar magana kamar haka, ya kike magana sai ka ce laifinki ne. Kika da kika kasance haka, kar fa ki manta wannan ƙaddarar ki ce. Haka Allah ya so ya ganki, kuma ba wai yayi hakan dan baya son ki ba ne, sai dan ya gwada ƙarfin imaninki. Na sani mami, shi yasa nake son yaya ya sauwaƙe min. Yaya bai kamanci kamar ni ba, kuma a matsayin matar shi ma. Baby, dan Allah ki bar magana haka, ki daina kwatanta kanki da wannan mummunar kalma. Mami ta yi saurin katse ta, yayin da ta saki murmushin takaici. Kawai ta ce, akwai ƙarya ne a cikin hakan mami, ai tabbas ni shegiya ce. A hankali mami ta ja ta jikinta, don Allah ki bar faɗin haka, baby, tunda muna son ki, mijinki yana son ki, me kuma kike nema? Wannan abu ya riga ya faru ne, ba abin da za mu iya yi mu canja, ko a tunaninki ni ɗin daɗi nake ji idan aka ce ba ki da uba? Wallahi baby, na fi ki takaici da zafin hakan. Shi yasa ni da fafinki muka ɗau burin baki tarbiyya da ilimin boko da na addini. Duk don ki bambanta daga sauran 'yan matan da suka tsinci kansu a cikin wannan hali irin naki, masu yawo a kan layi suna abin da bai dace ba, saboda ganin da suke ba ta hanya madaidaiciya aka same su ba su ma. Baby, idan ma ba wai faɗa aka yi ba, ba wanda zai miki kallon wannan abin, don Allah ki daina faɗin haka. Cikin kuka ta ɗago kanta daga jikin mami, tana share hawayenta. Godiya nake da ilimi da tarbiyyar da kuka bani mami, amma ban cancanci miji kamar yaya ba da yake da asali da mutunci da ma komai, bayan ni ina da akasin haka. Don Allah ku yi mashi magana, ku kuma ba shi haƙuri na zaman da muka yi tare da shi. Baby, kuma cikinsa da kike ɗauke da shi fa, ya za ki yi da shi? So kike ki haifi ɗan shi ma ba uba kenan? San mami, amma ƙaddara ta riga fata. Cikin nan kuma zan raine shi yadda Fafi ya taya ki rainon cikina. Don Allah na tabbata zai taya ni rainon wannan har zuwa lokacin da zan haifa mayar mashi da ɗan shi. Ke kuma fa baby, haka kike son ki ƙarasa rayuwarki kenan cikin ƙunci da takaici, ba miji kamar ni? Ya fiye a kan in zauna da wanda nake ganin kamar ina cutarsa ne mami, wallahi gani nake Allah ma ba zai yafe min ba. Subhanallah, bayan shi ya ce kar a faɗa miki gaskiya al'amarin ko bayan da ya ji komai. Da a ce mu ne muka ɓoye mai gaskiya, da sai ya zama yadda kike faɗa, wato mun cuce shi. Amma fa da saninsa da kuma amincewarsa kafin aka ɗaura muku aure. Duk da haka mami, ni hakan bai dame ni ba. Ni ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Duk yadda mami ta so fahimtar da Amal gaskiya hakan ya gagara. Ita sam hankalinta ya ki ɗaukan maganar, ita kawai Afzal ya sallame ta haka take so. Game da soyayyar da take yi masa kuwa za ta roƙi Allah ya cire mata shi daga zuciyarta. Duk da cewa ta san hakan ba ƙaramin abu ba ne. Da ƙyar mami ta samu kukan nata ya lafa, ta sa ta ta ci abinci ta sha magungunanta. Sannan ta yi mata sallama ta janye ƙofar, ta je ta samu Fafi take lissafa masa yadda suka yi da ita. Na matuƙa Fafi ya tausaya wa Amal, dama ranar da yake gudu kenan, ga ta kuma ta zo, ranar da za ta gano gaskiya ta tsani kanta. Tana miƙe a kan gado tana kukan zuci wayarta da ke kanta ya shiga ƙara. Dubawar da za ta yi ta ga Afzal ke kiranta, ba shiri ta sake sakin wani kukan. Tunda take a rayuwarta ba ta taɓa tsanar kanta ba da kuma ƙyamar kanta ba kamar yanzu. Gaba ɗaya ji ta ba ta da mutunci, ba ta da wata daraja a idon duniya. Ba ta jin za ta iya sake sa Afzal a ido ko abban shi. Wa ya sani ma ko sun sanar da Ummi, hala ita ma Ummin ta sanar da Nazifa. Amma ko idan da har Nazifa ta san asalinta, ta tabbata da ta yi mata gori da shi. Shin me yasa Afzal bai bari an faɗa mata gaskiya ba? Ai idan da ta san gaskiya al'amarin tun fari, Da ba za ta soma auren shi ba ma. Haka tana ganin wayar ya tsinke ba ta ɗaga ba. Har a karo na biyu ma a ƙarshe kawai sai ya tura mata saƙo, saɓanin yadda ta saba goge saƙonnin ko da yaushe. Da ya tura mata sai yau sai ta yi tunanin ta buɗe, inda ta fara karancewa kamar haka. Please baby na, ko da a baya na ɓata miki rai ne, amma har yanzu ni ban damu da wani asalin ki ba. Don Allah ki yi haƙuri ki zo mu ci gaba da rayuwa kamar yadda muka saba a da. Ina mai roƙonki. Tana gama karanta ne ta shiga wani sabon kukan. Haka ta kwana tana yi sai kusan asuba ne bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Wajejen ƙarfe 10 ta tashi bayan ta yi wanka, mami ta kawo mata breakfast nata ta ci, sannan Papi ya yi sallama cikin ɗakin nata. Zama yana yi mata nasiha sosai amma ina, Amal ta riga ta ce ita sam ba za ta zauna da Afzal ba, ba za ta sake komawa gidan shi ba. Daga ƙarshe Afzal ɗin Papi ya kira ya sanar da shi halin da ake ciki. Yana tashi daga ofis ya biya gidan nasu. Bayan da Papi bai yi da Amal ba ta fito daga ɗakinta. Afzal ya zo wajenta amma ta ƙi, ta rufe kanta a ɗaki sai kuka kawai take. Na sosai zuciya Afzal yake ƙuna, gaba ɗaya ya rasa ma ina zai sa kanshi. Kwana 3 ya jera yana zuwa duba Amal amma ko ya je baya samun sadu. Gashi ko ya kira ta ba ta ɗagawa. Message nashi ma ba ta damai da amsa. Tamkar sabon mahaukaci haka Afzal ya koma. Su Papi ma sun yi mata magana har sun gaji, amma ta ce sam ba za ta ci gaba da zama da Afzal ba. A cewar ta zalunci ne a ce yake ɗan halak ya auri wacce ba ta daidai ba. A hakan suka yi mata faɗa amma ina ita ko da yaushe ta ƙi ji. Tun ƙarfe 12 Afzal ya baro ofis. Ya je ya samu Ummi a gida, kallo ɗaya ta yi masa ta gano yana cikin matsala. Me ya faru kuma Prince? Amal ɗin ce har yanzu ba ta sauko ba ne? Ummi ba haka ba ne, abin ya daɗa yin muni ma. Subhanallah ta ce kamar ya kenan. Ummi ki yi haƙuri, na ɓoye maki wani sirri da na yi da na sani, ko ba da daɗewa ba jimawa gaskiya za ta fito, shi yasa nake son sanar da ke yanzu. Ta ce faɗi me yake tafa da kai, me ya faru? Ummi duk gab lokacin da na kusa auren Amal iyayenta suka bayyana min da ni da Abba wani ɓoyayyen al'amari wanda na buƙaci Abba kai ya sanar da ke. Ba wai don ban yarda da ke ba ne, sai dai ina gudun kar hakan ya canja miki ra'ayi a kan Amal. Ina jin ka Prince, faɗi ko ma menene? Ya ce Ummi Amal ba ta da asali. Ummi cikin tashin hankali take tambayar shi, Amal ba ta da asali kamar yaya kenan? Ya ce ba ta halattacciyar hanya aka same ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take faɗa. Sannan ta ce kana nufin Amal shegiya ce kenan? Ya ce eh haka ne. Kuma ka aure ta Afzal, ba ka da hankali ne? Ummi ki tsaya ki saurare ni mana. Ba wai abin da kike tsammani ba ne. Ƙaddarar fyaɗe ne ya faɗo a kan mahaifiyarta. Haka suka ce maka dama, kuma kai kuma ka zo ka yarda. Eh Ummi, saboda ba ƙarya suke yi ba, idan har ƙarya ne ba za su taɓa sanar da ni sirrin nan daga bakinsu ba. Amma Papi da kansa ya sanar da ni da Abba. To ai waye suka yi muku, saboda sun san ba a iya ɓoye abun kunya komai daren daɗewa tabbas wata rana zai bayyana. Ummi ki bar cewa haka don Allah ki kwantar da hankalinki. To ita kanta Amal ɗin ma bata san gaskiya ba sai wancan satin. Ita Amal ɗin ma Ummi ta tambaya, ya ce eh, ni da Abba suka fara faɗawa akan daga baya za su sanar da ita. Amma na buƙaci da a ci gaba da ɓoye mata gaskiya saboda na san halinta. Muddin har ta gano gaskiya to za ta iya ƙin amincewa ta aure ni. Gashi kuma yanzu ta gano gaskiya, ta ce ita sai na sawwaƙe mata. Tana cewa wai ban cancanci na zauna da ita ba, ya kamata na samu wata mai asali. Cikin tashin hankali Ummi take cewa ita Amal ɗin ce ta faɗa haka, ya aka ta gane gaskiya yanzu? Shi ne ai nake kai ki, ranar da na je gidansu muke sulhu ne ta ji komai. Labarin duk yadda suka yi ya kwashe ya bata. Ummi bata san yadda za ta yi ba, gaba ɗaya kanta ma ya bi ya ɗaure.
Tausayin Amal ne ya kama ta na matuƙa. To yanzu ya kenan, za ku rabun? Ke ma kin san ba zan iya rabuwa da Amal ba Ummi. To ya za ka yi Afzal, tunda iyayenta ma sun yi su ganar da ita sun gagara. To kai kuma ta ya za ka iya ganar da ita? Ya ce Ummi zan ci gaba da ƙoƙari. Ko kana so in yi mata magana ne? No, ba na so ta san kin sani. To Allah ya baka ikon shawo kanta. Wallahi ta bani tausayi matuƙa, yarinya mahaddaciya Alƙur'ani. Ummi ba ki ga yadda take kuka ba ranar da gaskiyar ya fito. Allah sarki Amal 'yar nan, jarabawar ta kenan na duniya. Allah ya ba ta ikon cinyewa, amin ya amsa. Ya batun Nazifa fa? Ɗazu mominta ta kira ni muka gaisa. Yaushe za ka dawo da ita ne? Cikin ɓacin rai yake cewa Ummi muddin Amal ba ta dawo min ba, ba zan iya dawo da Nazifa ba. Za ta dawo insha Allah Prince, zan taya ka da addu'a. Ya ce na gode Ummi, bari na wuce gida in huta, idan abu ya dawo ki gaishe da shi. Ta ce ka jira ka ci abinci mana. Ya ce ba na jin yunwa, na gode. Raka shi ta yagun mota sannan ta dawo ciki. Afzal bai fasa zuwa duban Amal ba. A rana na shida ne da ya je ya tarar da mami kaɗai, ita ma tana shirin fita. Tana gama cin abinci ta ba shi haƙuri kan za ta shiga nan maƙwabta. A kan ya jira Fafi shi ma ya kusa dawowa. Ayya ba komai mami, sai kin dawo zan jira shi. Yanzu to bari na wuce. Bayan ta fice ne ya miƙe haɗe da zaro wayar shi daga aljihu, sannan ya taka har zuwa bakin ƙofar ɗakin Amal. Daidai gun da ya tsaya ne ya shiga buga layin nata, sai dai yana ji daga ciki yana ringin amma ba ta ɗagawa. A hankali ya gwada buɗe ƙofar, saɓanin kullum ya tarar da ƙofa a buɗe. Da mamaki ya buɗe, miƙe a kan gado tana a kan katifarta tana bacci ya tarar da ita. A tunaninsa gaba ɗaya tana ganin kiran ne kawai ta ƙi ɗagawa, ashe bacci take. Ya san ko da idon ta biyu ma dai ba ɗagawan za ta yi ba. Cikin ɗakin ya ƙarasa ya tsuguna a gefenta, a hankali ya aza hannunsa a kan cinyarta. Yana kiran sunanta. Ya kira ta da ƙaramar murya, "My baby, ki tashi mana. Ni ne fa." Ya sanar da ita kama a mafarki take jin sautin muryar shi. A hankali ta shiga buɗe idonta har ta sauke sa a kan shi. Ba ƙaramin razana ta yi ba ganinsa da ta yi a kanta. Kaɗan ya rage ta saka ihu. Ɗaga hannunsa yana yi mata alamar da ta shiru, ta kwantar da hankalinta ya buƙace ta. Kanta ta kawar ba tare da ta ce da shi komai ba. Amal ya kira ta, nan ma bata juya ba, a hankali ya kewayo da fuskarta. Me yasa ba za ki dawo wajena ba Amal? Dan Allah ki yi haƙuri mu koma gida. Na yi missing ɗinki ba kaɗan ba. Shiru ta mai ba tare da ta ce komai ba, hakan ya sa ya ci gaba. Amal, fushi kike da ni har yanzu? Shi ne ba za ki min magana ba ko? Don Allah ki yafe min, na gano kuskure na, ki yi haƙuri. Saboda me kike min haka? Cikin tambaya ita ma take ce mai saboda me kai min haka? Ta soma tambayar shi tare da kewayowa. Me na miki kuma? Ya yi saurin tambayar ta. Me yasa ka hana su mami sanar da ni gaskiya yaya? Me yasa ka aure ni bayan ka san yin hakan kamar ka zalunci kanka ne? Sanin kanka ne irina da ba mu da asali ba mu cancanci. Da sauri ya katse ta ta hanyar aza hannunsa a kan leɓenta. Don Allah ki daina faɗin haka Amal. Na aure ki saboda ba laifinki ba ne da kika kasance a haka. Na aure ki ne saboda ina son ki. Ban damu da ko ta wace hanya kika fito ba. Ni da tarbiyyarki kawai na damu, kuma alhamdulillah kina da ita. Ke mahaddaciyar Alkur'ani mai girma ce. Amal, Allah ya ƙaddara cewa ke ce za ki zamo matata kuma mahaifiyar ‘ya'yana, kuma kin ga Allah ya tsara akwai rabuwa tsakaninmu. Ya ƙarashe magana haɗe da aza hannunsa a kan cikinta. Don Allah ki zo mu koma gida Amal. Kar ki ce a'a, don Allah. Kukan da take ne ya ƙaru, ta ce yaya ba zan iya ba, ta sanar da shi cikin tsananin kuka haɗe da kawar da kanta. So da gaske ne Fafi ya ce, kin ce in ba ki takardarki kenan? Ya tambaye ta cike da ƙin yarda da abin da ya ji. Kai zalla ta gyaɗa mishi. Liliya kike son rayu in ba ke? Ta yaya kike tsammanin zan iya rayuwa idan ba ke a kusa da ni?
Don Allah kar ki azabtar da ni a kan laifin da na aikata miki. Don Allah ki daina gaya min haka. Don Allah kar ki yi min haka. Ta yaya kike tsammanin zan iya rubuta miki takardar saki? Wallahi ko da da wuƙa a wuyana ne ba zan iya ba. Yaushe ne za ki gane cewa ke ce rayuwata, Amal? Idan kuma ba ke ba, ba zan iya rayuwa ba. Ta ya za ki iya gano haka? A hankali ta shiga juyo da kanta tana mai mamakin kalar tashin hankalin da ya bayyana a fuskar shi. Tausayin shi kawai ta ji, ya kamata har yanzu ta rasa gane soyayya ne ko kuma wani ciwon yake damun Afzal. A ce ya san asalinta amma bai ƙyamace ta ba, bayan ita da kanta ƙyamar kanta take. Ka yi haƙuri yaya, ni ina sai dai na ta baka haƙuri. Hawaye na tsiyaya daga idanunta. Amal, ni ba zan iya jurewa ba, don Allah ki dawo, kin san dai ba zan iya rayuwa idan babu ke a kusa da ni ba. Ya faɗa yana sake da mayar da hannunsa kan cikinta. Hannunsa ta bi ta aza a kan nata. Yaya, ni ban cancanci haka ba, don Allah ya kamata ka je ka samu wata wacce take halattacciya. Don Allah ki bar cewa haka, mu ne muka cancanta muka dace da juna, Amal. Shiru dai bata sake cewa da shi komai ba. Ya sake ce mata, kin ji? Don Allah ki yi haƙuri ki bar cewa in sauwaƙe miki. Kai ta gyaɗa mai a hankali. Kin yarda za ki dawo? Ya tambaye ta. Kai zalla ta daɗa gyaɗa mishi. Wani irin farin ciki Afzal ya tsinci kanshi a ciki. Hannunta ya ɗage ya yi mata kiss a kai. Thank you Amal, thank you so much. Yaya, me yasa kake so na haka? Baby na, ni kaina ban sani ba. Abin da na sani kawai shine ina son ki, kuma ba zan iya rayuwa idan babu ke ba. Yaya, to kai shin baka ƙyamata? Subhanallah Amal, wace irin magana kike haka? Dan Allah kai ki sake cewa haka, kin ji? Kai ta gyaɗa mishi a hankali. Thank you. Miƙawa ya yi a hankali ya kissing ɗin kumatunta. In shirya miki kayanki ne ki koma gida yanzu? A'a yaya, ta yi saurin cewa. Ya ce to saboda me? Ba ki haƙura ba har yanzu? Ba haka ba ne ba. To yaya ne? Ya ai ni na ce maka zan dawo, kar ka damu, na fi son in haɗa kayayyaki na da kaina. To ai ba za ki iya ba, hannunki da ciwo har yanzu. Mami za ta taimake ni na haɗa, kar ka damu. Har yaushe kenan? Ya tambaye ta, ta ɗago kai ta ce yaya wato baka yadda da ni ba ko? Ya ce a'a Amal, na yadda da ke, fiye da yadda na yadda da kaina ma. To ina jiran ki kawai. Murmushi kaɗan ta sakar mishi. Ya ce to shi kenan zan tafi. Papi ya kusa dawowa, kar ya tarar da kai a nan. Ɗagowa yana duban agogo ne da yake ɗaure a hannun shi. Kafin nan baki faɗa min wata nawa cikin nan nawa na wata nawa ba ne. Wani kunya ta ce ya rufe ta. Take ta kawar da kanta wanda hakan ya sanya shi murmushi. Kunya na kike ji ko? Shiru tai bata ce komai ba. Ya ce to ki faɗa min kin ji, kin ga sai na soma lissafi. Yaya da saura fa? Ya ce to na wata nawa ne? Ɗaya ne fa kacal, ta sanar da shi cike da kunya. Saura idan dai na fahimta saura nan da wata 8 kenan ko? Gaskiya ne da sauri, amma ni ji nake kamar na zuƙo watannin ma duka su zo. Yaya ka tafi kar Papi ya zo ya tarar da kai don Allah. Wato kurata ma kike ko? Ta ce a'a. Ya ce to ai shi kenan, amma ba kiss ba komai kike so kuma na tafi ko? Kin san yadda na yi missing ɗinki kuwa? Kafin ta kai ga juyawa ne ya riƙo hannunta ya matso kusa da kunnenta. Ya raɗa mata sai na biya bashin duka kwanakin nan da muka yi ba ma tare. Kunya ne ya rufe ta gaba ɗaya kawai ta matse idonta. Murmushi ya saka mata ya pecking nata a kumatu ya ce zan kira ki anjima. Bye, I love you. Yana kaiwa nan ya ajiye mata saƙon da ya tanadar mata. Sannan ya miƙe ya fice, ko jiran dawowar Papi ma bai yi ba ya koma gida cike da farin ciki. Can misalin ƙarfe 9 ne ya kira ta, sai da ya kusan tsinkewa ta ɗaga. Alhamdulillah, ba zan iya tuna ranar ƙarshe da kika ɗau wayata ba baby, na gode. Ta ce you are welcome yaya. Ya ce to ya baby na yake?
Duka lafiya, shine ka ajiye min kuɗi ɗazu ko yaya? Ya ce ki kula da kanki kin ji? Thank you ta amsa tana murmushi. Ya ce yaushe za ki dawo to? Ta ce zan dawo, kar ka damu. To shi kenan, zan yi ƙoƙari na ci gaba da jiranki. Na yi kewarki sosai. Ke kaɗai ce kawai ta rage wacce nake jiran dawowarta don na yi missing ɗinki sosai. Yadda muke kwanciya tare, mu wanka tare, mu ci abinci tare. Gaskiya ina cikin wani hali. Nazifa ba ta tambaye shi, kawai ta tsinci kanta tana tambaye shi. Ba ta nan, ba ta nan kawai ya iya ce mata. Ta tambaye shi tana ina, na ce ta tafi gida, muddin baki dawo ba ni ma ba zan iya dawo da ita ba. Mamaki ta sha na sosai amma ta shiru a kanta. A kanta kenan ya tura Nazifa gida. Ya ce ba dai kashe min waya kika yi ba, ki yi ki dawo kin ji, na yi missing ɗinki sosai. To ai mun gaisa, ni yanzu bacci nake so, ina so in kwanta. Ya ce to shi kenan, bye, sai da safe, I love you. Ita ma ta ce mai I love you too, sai da safe. Bata jira jin me zai ce ba ta kashe wayar. Murmushin da ke ɗauke a kan fuskar Afzal ne ya kasa gushewa. Ba zai iya misalta irin farin cikin da yake ji ba, wato Amal za ta dawo gida. Bai kai ga ajiye wayar ba saƙon gaisuwar Nazifa ya shigo na good night. Bayan ya karance ne ya yi replying nata da thank you, kawai ya kashe wayar. Kullum Afzal ba shi da aiki sai na jiran Amal ta ce masa ta shirya ya zo ya ɗauke ta. Sai dai shiru, ko ya yi mata magana kuma sai ta ce tana kan yin shiri ne. Gaba ɗaya ya ƙosa ta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.